Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aƙidar Masarautar, wanda marubuciya Momin Hanif ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta ce daga yau ka zama nawa ni kaɗai Yarima. Fada ta je ta gaida mai martaba ta fito ta shiga sashin Gimbiya Zulfa. Daga ita ƙawar maminta ce. Yarima shi da Modibbo da abokinsa Nuraddin suka shigo ɗakin Yarima domin su ci abinci don yunwa suke ji. Zama suka yi dukkansu, amma yau an yi rashin sa'a Nuraddin ne ya zauna a kujerar da Yarima yake zama. Ganin hakan Yarima ya canza guri suka fara cin abincinsu cikin kwanciyar hankali. Nuraddin tun bai gama cin abincin ba ya fara jin yanayinsa na canzawa. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwar kansa yana juya masa. Yarima ne ya ga gaba ɗaya yanayin abokinsa ya canza, ya ce, Nura, lafiya kuwa? Nura ya ce, wallahi ina ji na wani iri. Ina buƙatar wani abu, ina son abun sosai. Ina matuƙar son sa sosai. Ana cikin haka sai Mima ta shigo da sallama a bakinta, cak ta tsaya. Ganin wani a kujerar Yarima ba shi ba. Nuraddin kuwa kamar an ce ya ɗago kansa ya kalli Gimbiya Mima. Suna haɗa ido da ita ya miƙe ya ce, ita ce, ita ce, wallahi ita ce, ita nake so. Da sauri Nuraddin ya je wajen Mima ya ce, masoyiyata, ki taimake ni ki sanar da su cewa kina so na. Ita dai Gimbiya Mima tana tsaye kamar gunki, riƙo hannunta da ya yi ne ta dawo cikin tunanin da ta tafi. Kallon Nura ta yi ita ma ta ji babu wanda take so sai shi. Nan dai Nura ya maƙale ma Gimbiya Mima ya riƙe ta ya ƙi rabuwa da ita. Su Yarima kam abin mamaki ya ba su. Yaushe suka san juna, a ina suka haɗu? Yarima yake faɗa a cikin zuciyarsa da ya ga babu mai ba shi amsa, ya ja bakinsa ya yi shiru. Haka dai abubuwa suka kasance tsakanin Gimbiya Mima da Nuraddin har abu ya gagari mai martaba. Ya sa Yarima ya kira iyayen Nuraddin, ba shiri suka baro Abuja. Suka zo Gombe, ita ma Mima Takawa ya kira mahaifinta, shi ma ya zo. Nan dai Takawa ya sanar da su abin da ya faru. Ya tambaye su dama suna soyayya ne? A'a suka faɗa a tare. Takawa ya ce tom dai ga su nan, suna ganin junansu suka maƙale juna sun ƙi rabuwa. Tom a gaskiya ba zai yiwu a raba su ba. Za a fasa aurenta da Yarima a maida shi da Nuraddin. Ko yaya kuka gani? Eh, hakan ma ya yi ranka ya daɗe. Duk abin da ka yi daidai ne. To gaskiya na ji daɗin hakan sosai, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Amin suka faɗa. To idan kun amince ana idar da sallah sai a ɗaura, saboda yanda suka manne da juna ba za su taɓa rabuwa ba. Haka kuwa aka yi, ana idar da sallah aka ɗaura musu aure. Nuraddin da iyayensa suka tafi da mahaifin Gimbiya Mima don su je su ga yadda take idan za su kawo mata kayanta su san wajen. Mahaifin Mima shi dai ba haka ya so ba, ba shi da bakin magana ne kawai, saboda amintar da ke tsakaninsu da Takawa. Minal sun yi jarabawarsu na Islamiyya, saukarsu saura kwana 2 su yi saukar karatun Ƙur'ani. Minal babu zama, gaba ɗaya shirin saukarsu ne a gabanta. Babanta ya kira ta akan maganar aurensu da Yarima, maimakon ta ji haushi sai ma ta tsinci kanta cikin farin ciki da jin daɗi don yanzu gaba ɗaya soyayyarsu suke sha a waya. Ta ce, Baba, duk abin da ka yanke a kaina daidai ne. Na amince. Baba ya ce, Allah ya miki albarka. Amin Baba. Tashi ta da suka gama magana da babanta ɗakin ummanta ta shiga. Bakinta ɗauke da murmushi na farin ciki da jin daɗin shi ne bai sanar da ni ba ko? Yarima shi kam ya ji daɗin abin da ya faru da Mima domin ko ba komai ya rabu da alaƙaƙai. Yanzu zai zauna da matarsa lafiya. Ya kira Mamma ya sanar mata, ta yi farin ciki sosai. Yarima ana ta shirin biki, sashinsu guda mai martaba ya ba da umarnin a gina musu sabon waje. Ba ƙarya wajen ya yi kyau ya haɗu, waje ne wanda duk cikin masarautar babu ginin da ya kai wannan wajen kyau. An zuba kayan kicin shi ma masu kyau da tsada, waje ya yi kyau sosai sai wanda ya gani domin tsaya misalta muku wajen ɓata lokaci ne. Su Uwale abubuwa sun dame su sun cakuɗe musu, ga shi malam ko kula su ba ya yi tun da ya dawo daga asibiti. Ko maganar bikin Minal ma bai sanar musu ba. Daga shi sai Umma sai Inna sai kawu Sama'ila. Su dai kawai sun ga alamun Minal ce za a yi mata aure.
Amma ba su san waye mijin ba. Uwale da Jummala duk sun koma wajen bokansu, ya ce ba zai iya ba domin auren dole sai an yi shi. Haka dai suka dawo gida suna masu takaici da baƙin ciki da jin haushi. Haka dai suka zauna suna kallo. Washegari Yarima ya tura wa Minal kaya masu kyau da tsada a kan ta saka idan za ta je makaranta, ta saka su. Buɗewa ta yi ta gani, gaskiya kayan sun yi kyau sosai. Ta ninke su ta ajiye, ta ce ni ta yaya zan iya saka wannan kayan? Sun fi ƙarfina, ban kai matsayinsu ba. Ta ɗauko wanda aka ɗinka mata ta ga ko kama ƙafar wancan bai yi ba. Amira ce ta shigo ɗakin da sallama, Minal ce ta amsa. Ƙarasowa Amira ta yi ta ce, wow Anty Minal, shi za ki sa gobe? Wa ya kawo miki? Ko da yake na san wanda zai kawo, Yaya Yarima ne. Amma gaskiya Anty Minal ya yi kyau sosai. Minal ta ce Amira, ba shi zan sa ba, ga wanda zan sa. Haba Anty Minal, kar ki yi haka. Kin ga ba zai ji daɗi ba, ki yi haƙuri ki saka don Allah ba don ni ba, ko shi don Allah. To Amira, zan sa, ba na son wulaƙanci ne ko kuma gori. Daɗi Amira ta ji da Anty Minal ta yarda za ta sa kayan, ta ce babu mai wulaƙanta ki. Suna cikin haka wayar Minal ya yi ƙara, ɗauka ta yi ta ce assalamu alaikum. Wa alaikumussalam. Na turo da aike, da fatan ya iso gare ki. I, Minal ta ce masa. Yawwa, ya yi kyau, tom don Allah a taimake ni a saka please. Ba komai, zan saka insha Allah. Dariya Amira ta yi ta ɗaga kayan da su takalma da himar ɗin ta je ta ajiye su. Washegari tun da safe Minal ta tashi take ta shiri, sun yi masa da cincin da zoɓo, su Nasir duk sun yi wanka. Ta je ta yi ta fito ta shiga shiryawa. Amira da Firdausu ma sun shirya, jiran Anty Minal suke ta fito. Humaira ce ta shigo gidan da sallama a bakinta, su Amira ne suka amsa. Gaishe ta suka yi, ta amsa tana tambayar su Minal, suka ce mata tana ciki. Ta ƙi fitowa mu tafi, tuntuni muke jiranta a nan. Humaira shiga ɗakin ta yi da sallama a bakinta, amsa mata Minal ta yi. Humaira ta ce ƙawata, irin wannan kyau kin gan ki kuwa a madubi? Dariya Minal ta yi, ita kanta ta san ta yi kyau sosai, amma sai ta ce ma Humaira, ƙawata har da su zolaya ne? A'a, babu batun zolaya, gaskiya ne. Ɗauko himar ɗinki mu tafi. Ta ɗauki himar ta saka suka fita tsakar gidan, su Uwale sai kallon Minal suke yi sun kasa ɗauke idonsu a kanta. Jummala ta ce, a wajen yawon karuwancin suka ba ki wannan kayan? Don na san tsohuwa ko tsoho ba su da kuɗin saya miki su. Minal ranta in ya yi dubu ya ɓaci ta ce i. Uwale da Jummala sakin baki suka yi suna kallon ta. Sannu Rasai, yanzu wuyanki ya yi kauri, ya isa yanka? Nan ma Minal ta ce i. Ta ja hannun Humaira suka fita waje. Su Amira ma suka bi bayansu, suna fita ƙofar gida suka samu Yarima ya turo musu mota ya kai su har makarantar kuma ya ɗauko su. Buɗe musu motar direba ya yi suka shiga, ya ja su sai makaranta. Nan suka je suka samu a cike guri suka samu suka zauna. Cikin ƙanƙanin lokaci aka fara gudanar da sauka, aka buɗe taro da addu'a. Nan dai aka fara gudanar da abubuwa yayin da waɗanda suka ci jarabawa aka fara kira. Yayin da Minal ta zo musu na ɗaya, aka kira ta ta yi musu karatun Alƙur'ani mai girma. Ta fito cikin takunta mai jan hankali, kowa na wajen idonsa a kanta. Yarima tun tasowarta yake bin ta da kallo har ta iso wajen da za ta yi karatu. Ta tsaya, ya ji daɗin ganin ta saka kayan da ya mata kuma ya mata kyau sosai. Nan take ta fara karatun Alƙur'ani cikin zazzaƙar muryarta mai daɗin sauraro. Duk wajen an yi shiru, muryarta ne yake tashi, tana kammalawa ta je wajen zamanta ta zauna. Minal ta samu kyaututtuka da yawa kasancewarta mai ƙoƙari. Sarki Suraj ma ya je yayin da ya mallaka mata kyautar gida da kuɗi 100,000. Gaskiya ta samu kyaututtuka masu yawa. Yarima zobe ya ba ta na azurfa tare da kyautar waya mai shegen tsada ya miƙa mata. Ya so a ce shi ya kai ta gida amma ina, da mai martaba za su tafi. Haka dai aka rufe taro da addu'a kowa ya watse. Minal direba na kai su ta shiga gidansu da sallama a bakinta, ba wanda ya amsa mata sai ma harara da suka watsa mata. Ba ta ce musu komai ba ta wuce za ta shiga ɗaki. Innar Firdaus ta zo ta ba ma Minal wani ɗan kunne mai kyau ta ce ga shi, ki yi haƙuri ba shi da yawa. La haba, ba komai, kar ki damu, na gode. Ta karɓa ta shiga ɗakinsu, ita ma Innar Firdausu ɗaki ta wuce.
Minal tana shiga ɗaki ta samu maƙwabta sun shigo suna cike a ɗakin sun zo taya Umma murnar saukar da ta yi. Ni kaina yau ina cikin farin ciki sosai. Umma ta ba su kayan sauka suka tashi suka tafi. Kyaututtukan Minal direba ya shigo mata da shi ta nuna masa inda zai ajiye ya mata sallama ya tafi. Minal ɗaukar kayan ta yi ta shiga da su ɗaki duka zama ta yi kusa da ummanta. Wayyo Umma na gaji sosai. Minal ta ce, Umma ki ga kyautar da na samu a wajen saukarmu babu wanda ya samu kamar sa. Umma sai ni fa a wajen. Ta fara fitowa da su suna gani, Ummanta zaro ido ta yi ganin kyaututtukan. Ta ce Minal yanzu wannan zoben kina nufin Yarima shi ya ba ki? Eh Umma shi ya ba ni da wannan wayar. Shi ma kin gan shi? Ɗaga kai Umma ta yi alamun ta yarda. Umma wannan kuɗin mai martaba ne ya ba ni. Wannan gidan halak malak ya mallaka min shi da kuɗi 100,000. Nan dai Minal ta dinga gwada ma ummanta kyaututtuka har ta gama. A ɓangaren su Yarima suna komawa gida Yarima sashensa ya wuce yana tunanin Minal. Shi kanshi yanzu ya gama yarda son Minal ya gama dabaibaye masa zuciyarsa. Amma shi kuma ya lura kamar ba ta damu da shi ba, kawai dai shi yana ganin saboda ya taimake su ne ta amince da shi. In haka ne kuwa zuciyarsa ba za ta masa daɗi ba. Domin yana so su yi rayuwa irin na masoya masu son junansu da ƙaunar juna. Haka ya dinga wannan tunanin har barci ya ɗauke shi bai yi ko wankan da ya saba ba. Waziri abokinsa na zuwa suka samu suka fita a masarautar. Wajen ɗan ƙaramin wani hatsabibi suka je, nan da nan suka sanar masa abin da yake tafe da su. Nan dai ya yi dube-dubensa ya ce ba za ka taɓa mulkin masarautar Gombe ba. Shi wannan yaron da kake kishi a kansa ba son sarautar yake yi ba. Shi kuma mahaifinsa duk abin da za a masa na asiri ba zai yi tasiri a kan shi ba domin kullum a cikin ibada yake. Don haka ina mai ba ka haƙurin ka haƙura da kujerar nan domin in ba ka haƙura ba to za ka samu matsala sosai. Tashi suka yi suka bar wajen suka koma masarauta. Bayan wata ɗaya da sati 2 biki ya kankama yayin da yau ne za a kawo lefen Minal masarauta a cike maƙil 'yan kai kaya su shida. A ɓangaren amarya kuwa Umma ta musu kayan motsa baki kala-kala ga drinks da ruwan faro. Mota huɗu ta kawo kaya a daidai ƙofar gidansu aka yi fakin. ‘Yan uwa suna ta mamakin Yarima kuma a wannan gidan ya ga mata. Sallama suka yi a cikin gidan Innar Firdaus da ita ma ta san da zuwansu ta shimfiɗa musu tabarma. Aka shimfiɗa musu suka zauna. Adda Halima ƙanin Malam Habu ta fito daga ɗakin. Adda Halima ƙanin Malam Habu ta fito daga ɗakin Umma ta same su zama suka yi cikin mutuntawa, cikin mutunta juna. Su Firdausu da Amira aka ba su abincin baƙi suka fito musu da shi aka ajiye musu abinci da komai a gabansu. Sinasir ne da su donut aka ajiye musu ga wani lafiyayyen jollof ɗin taliya ya ji nama da kayan miya. An yanyanka salad ƙanana a kai da bama. Haba su kansu yawunsu sai da ya kawo suka ɗan taɓa kaɗan kar a ce sun zaƙe da yawa. Nan dai suka fara buɗe kayan akwatunan guda 15 sun yi bala'in yin kyau sosai. Ga shi kowanne a cike da kaya suka fara ciccirowa ana gani. Su Uwale sai laɓa suke yi a ɗaki da suka ga laɓon ba za su gane komai ba sai suka fito nan dai suka fara kallon kallo ita da Jummala. Haka dai aka yi ta ganin kaya wasu ma ba su ciccire ba. Suka buɗe musu sauran za su tafi. Adda Halima ta ce su shiga su gaida Umma haka kuwa aka yi bayan sun gaishe ta suka miƙa ma Umman Minal kuɗin suka miƙa wa Minal Umman Minal muƙullin mota ga shi wannan motar mai martaba ne ya ba wa Minal ya ce a ba ta. Su sun manta da shi suka fito suka tafi. Adda Halima ta ba su tukuicin 50,000 suka fita aka bi su da sauran kulolin da ba su taɓa ba. Su ma sun ji daɗin karɓar da aka musu sosai Umma sai ta sakin baki. Kyautar mota sukutum. Ta fito ta nuna wa matan gidan kowa bakinsa na rufe babu bakin magana. Amarya ba ta nan tana shagon Maman Maryam. Ta gyara ta sosai ta yi ƙunshi ja da baƙi ba ta yi kitso ba. Ta faka shi ya yi kyau sosai. Washegari bayan an dawo daga sallar Juma'a aka ɗaura auren Fu'ad Suraj da amaryarsa Amina Abubakar a kan sadaki 500,000.
Taron da ya halarci manya-manyan sarakuna, sanatoci, gwamna ma ya zo. Mutane dai manya-manya masu kuɗi a wajen don a babban masallaci aka ɗaura auren. An ci kaji an goge wuya. Yarima baki ya ƙi rufuwa, gaba ɗaya murna yake yi. Jama'a na shan mamaki don ba su taɓa ganin Yarima cikin farin ciki haka ba. Ga shi ya sha kaya na alfarma sai buga ƙamshi yake yi. Hotuna suka yi, kowa burinsa ya yi hoto da Yarima. Su ma angwaye suka shiga mota suka tafi masarauta, suna shiga ciki mutane ne a cike a masarautar ana ta hidiman biki. Bayi ma sai kai da kawowa suke, ana ta shirin zuwan amarya. Da yamma za su yi liyafa na amarya da ango. A ɓangaren amarya kuwa can na hango ta ta sha kyau har ta gaji da kyau. Ga fatarta ya yi sumul kamar na jariri. Ta sha duka da halawa, hannun nan ya sha jan lalle da baƙi mai masifar kyau. Idan ka ga Minal ta canza, ga wani sihirtaccen ƙamshi da yake tashi a jikinta. Ga wasu kaya na alfarma da ta saka da wasu takalma masu masifar kyau wanda Yarima ya turo wasu bayi su kawo mata. Babu abin da za mu ce sai masha Allah. Don amarya kam ta haɗu ba laifi. Maman su Yaya Kabir da Yaya Salisu Matan su Yaya Kabir da Yaya Salisu sun zo sai aiki suke yi don Baba ya ce ma Uwale da Jummala ba ruwansu da bikin 'yarsa. Don yanzu haushinsu yake ji. Duk wani cin mutuncin da suke yi ma Nuratu yana sane da su, ya zuba musu ido ne kawai ya ga gudun ruwansu. Yaya Mariya da Fauziya sun zo dukkansu da tsohon ciki, Uwale har ta rasa yadda za ta yi saboda murnar ganinsu. Don ba a kusa suka yi aure ba, sai su kai wajen shekara ba su zo gida ba. Lantana da Mairo da Ruƙayya sai murnar ganin yayyinsu suke ji. Yaya Umaru shi ma sun zo da matarsa, Yaya Amina ma ta zo, Hafsatu amarya ma ta zo. Ita ma Jummala sai murnar ganin yaran nata take. Mariya da Rabi sai hidima suke da yayyinsu. Amarya an gama shiri za a tafi wajen walima, motoci ne Yarima ya turo sun fi a ƙirga. Nan dai mutane suka fara shiga, wasu ma ba su taɓa shiga mota ba. Ana fito da amarya aka buɗe mata mota suka tafi wajen walimar. Wajen walimar ya yi kyau sosai yayin da suka kira Malama Juwairiya ta zo ta musu wa'azi mai shiga jiki da razanarwa duk a kan biyayya wa miji. Mata da yawa jikinsu ya yi sanyi. An raba abubuwan biki aka tashi a wajen walima. Yamma na yi motocin masarauta suka yi fakin a ƙofar gidan su Minal. Ango ɗan anace har da shi a ɗauko amaryarsa. Nan dai aka kai ta, babanta ya yi mata nasiha mai shiga jiki sai kuka take yi. Kawu Sama'ila ma ya mata nashi, aka ɗauke ta aka kai ta wajen Inna. Yanzu ta rage musu abubuwa ba kamar da ba da in ma har da su Uwale da suke daɗa zuga ta su kawo mata rahotannin ƙarya da gaskiya. Inna ta mata nasiha sannan aka kai ta wajen ummanta ita ma ta mata nata. Aka fita da ita. Wani mota mai mugun kyau suka buɗe ma amarya ta shiga. Har da Halima za ta shiga abokin ango ya ce wannan na amarya ce ita kaɗai. Ya gwada musu wani mota suka shiga, Minal tana zama aka rufe motar. Ji ta yi an jawo ta an rungume ta sosai. Ƙamshin turaren shi ne ya sa ta ta gane shi, da sauri ta yi ƙoƙarin raba jikinsu. Ya ƙara ƙanƙame ta a jikinsa ya ce haba gimbiyata, sarauniyata, farin cikin zuciyata, don Allah me ya sa ba ki damu da ni ba? Kin san yadda kike wahalar da zuciyata kuwa? Ina son ki son da ban taɓa yi ma wata mace ba bayan mahaifiyata. Shiru ta yi ba ta ce masa komai ba, ita ma tana bala'in son shi da ƙaunarsa amma ba za ta taɓa gwada mishi ba. Sai ta rama wulaƙancin da ya mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.